جيد. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، جعل القوة في الشباب، فقال جل من قائل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أوصى بالشباب خيرا فقال: أوصيكم بالشباب خيرا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ƙaddara wasa da kuma yarda sa da amincewarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Imam Abdullah da yake wannan unguwa mai tarin alkhairi ta Sabon Gari, ba don komi ba sai don munasaba ta gudanar da muhadara, abinda Bature ke cewa conference, bisa abin da ya shafi gudunmuwar matasa a addinin Musulunci. Yau rana ce ta Juma'a da ta dace da 27 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 29 da watan 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau Ubangiji ya ƙaddara za mu haɗu a wannan masallacin a daidai wannan lokaci, tare da kuma nema daga 'yan uwa jagorin wannan masallaci. Muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hannayensu zuwa ga abin da yake daidai, Ubai subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba za mu manta ba da mahaifinmu da ya gina wannan masallacin, muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a mizanin kyakkyawan aikinsa, kuma Allah ya ba sa ladar sadaka jariya. ‘Yan uwa, abin da aka nemi tattauna a kansa, musamman kasancewar dukkaninmu nan mafiya yawa matasa ne, shine wace irin gudunmuwa ya kamata mutum matashi ya baiwa al'ummarsa. Matashi musulmi, wace irin gudunmuwa ya kamata ya baiwa al'ummarsa? Da farko akwai buƙatar musamman ake cewa matashi. Kalmar ashabab ta kalma ce da Larabci da ake nihin matashi da ita, wanda mufradkinta shine shab, mata saurayi guda ɗaya. Kuka ce alfata, sai zamanto jam'insa alfitiya, wanda abinda ake yi da matashi, in ji malamai, shine duk mutumin da ya balaga, daga balagar mutum har zuwa shekara 35 a cikin marhala ta zama matashi. Wannan shi ake kira matashi a addini. To matashi, musan cewa Alƙur'ani mai girma bai manta da matasa ba. Haka shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da matasa, balma mafiya yawan wanda suka kewaye annabin Allah matasa ne. Sun taka rawar a zo a gani, sun yi abun da duniya har a tashi kiyama ba za a manta da su ba. Ni da kai dan uwa mai tarin albarka, me ya kamata mu yi muma don wannan al'ummar tamu? Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ba wani annabin Allah da Allah yake aikuwa face Allah yana turo shi ne a matsayin matashi. Duk annabi da Allah yake turowa, Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko shi ne a matsayin matashi. A mafhimin wasu suka ce matashin yana ma kai shekara 40, har ɗan shekara 40 ana sanya shi a layin matasa. Da wannan sai buga cewa ai in haka ne to annabawan Allah galiban in Allah zai aiko su da annabtaka, to Allah yana bari ne su cika shekara 40 sai a ba su annabtaka. To matashi shine wanda daga balaga shekara 15 har haura mu shekara 35 zuwa shekara 40. Me yasa Allah yake aiko annabawa matasa? Saboda rayuwar matashi rayuwa ce da take da cike da alkhairi da albarka. Rayuwa ce da ke da ƙwaƙwalwa da bata yawan mantuwa. Sannan kuma su matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Ba wani abu da za a iya gabatarwa face sai da gudunmuwar matasa a rayuwa. Da wannan ya sanya kuma suke da ƙarfi a jika, kuma za su iya duk abin da Allah yake buƙata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya watan annabawansa a matsayi na matasa. Sai karanto wannan aya ta Alƙur'ani ne yake cewa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Ibrahim Khalilullah, wanda yake abul anbiya, ina cikin ulul azmi minar rusul, annabawa guda biyar da Allah yake ji da su a rayuwa. Akwai annabawa guda biyar manya-manya, su ne tab a cikin annabawan, saboda kasantuwar sun fi kowane annabi shan wahala a duniya. Sun gamu da jarabobi kala-kala, sai Allah ya keɓance su aka ba su wani ran na musamman. To daga ciki akwai annabin Allah Annabi Nuhu, akwai annabin Allah Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, kuma akwai shugaban halitta Annabi Muhammad. To abul anbiya'i shi Annabi Ibrahim kin, lokacin da yake a cikin ƙurciyarsa da ya fahimci Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga mutanensa suna aiwatar da abin da ya saba ma abin da Allah ya aiko al'umma su yi. Me Allah ya aiko al'umma su yi? Shine Allah ya aiko al'umma akan su bauta masa. Dalili a Qur'ani Allah yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan wata manufa guda ɗaya. Da ni da kai duka gaba ɗaya dalilin mu duniya shine dan mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu da za a yi a duniya in ba bautar Allah ba ne a matsayin nafila ne, amma abin da yake daruri wajibi shine bautar Allah subhanahu wata'ala. To sai ga al'ummarsa tana bauta ma wani wanda ba Allah ba, suna bauta wa gumaka. Sai ya so ya laƙana musu, ya karantar da su wani darasin da ba za su manta ba. An fita za a te bautar gumaka, ya Allah ce fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. Ya kalli tauraru, ya ga wannan taurarin gumakan can ba su suka halicci wannan taurarun ba. Malam kawai sai ce inni saqim, baya da lafiya. Sai ya juyo gida. Yana dawowa gida sai ɗauki gatarinsa, sai ni ha inda ake bautar allolin, ga abinci an kawo na neman kusanci, kowa da buƙata ta ya kawo abin da zai tawassuli da shi don a biya masa bukatarsa. Sai iske abinci birjik a gabansu, sai ce wai ala ta'kuluna, ba kwa cin abinci ne ku? Nan take sai ɗauki wannan masarin sai ya sassare su gaba ɗaya, sai bar gunki guda ɗaya wanda ya fi kowanne girma a ciki. Da suka dawo an ida fetikin sallar, aka dawo wajen abubuwan bauta, sai aka tar abin da suke bauta ma gaba ɗaya an kakkarya su, an kashe su. Sai suke tambaya man fa'ala hadha bi alihatina, waye abun nan da allolin, waye karan aiki da abin da muke bautawa? Suka ce tabbas wanda ya wannan ya cika cikakken butuli a rayuwa. To sai ake ba da labarin ce qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai suka ce ai mun ji wani saurayi, wani matashi yuqalu lahu Ibrahim, wannan matashin ana kiransa da Ibrahim. Kaga suka ce matashi ne muka ji wanda ya zo shi kaɗai ya yi aikin al'umma, ya kusa da duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah, ya riƙi bautar Allah subhanahu wa ta'ala abin yi a rayuwa. Wannan annabin Allah Annabi Ibrahim kenan, ɗaya daga cikin annabawan Allah. Annabi kuma ɗan annabi ɗan annabi shine annabi Yahya, wanda ke ɗawa Annabi Zakariya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa annabtaka tun yana ƙarami. Mai Allah yake cewa kansa? Wa atainahu al-hukma, Allah ya ce sabiyya. Tun yana ƙarami, yana a matsayin matashi, Allah ce muka ɗauki annabtaka muka miƙa masa. Kaga ashe Allah yana bai wa annabawansa, yana turo annabawa ne a lokacin suke a cikin samartakarsu.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi matasa a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin Ashabul Kahf. Allah ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Wasu samari ne, wasu matasa ne da suka taso nagartacciyar tasowa, aka ilmantar da su, aka karantar da su, suka ga abin da ya kamata su yi a rayuwa shine su haƙaƙar da abin da Allah ya aiko annabawa da shi a duniya, bautarsa shi kaɗai. To sai suka tawaye da duk wanda ake bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, suka shiga cikin kogo, sai wannan kogon ya liƙe da su, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Sai Allah yake cewa: "Innahum fityatun", su wasu irin samarika ne, wasu irin matasa ne, amanu, da suka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ce: "Fazidnahum hudan", sai musu Allah muka ƙara musu shiriya a rayuwa. Ashe kaga daga cikin abun da ke sa mutum wato ya aiwatar da nagartaccen aiki, zama matashi na taimakawa mutum kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Alƙur'ani mai girma ya bi yana bayani, yana yaba matasa. Daga ciki Allah ya yabi ɗaya daga cikin sahabban Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka wa Annabi Musa tambaya, hadisi yana Imam al-Bukhari, aka tambayi Annabi Musa, wai wa yafi kowa ilimi a wannan zamani? Sai ya kalla, ya ga shi shine annabi, ba wani annabi da Allah ya aiko bayansa. Sai ce: Ni ina a tunanina kusan na fi kowa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, akwai wanda fi ka ilimi, akwai wanda fi ka karatu, kuma yanzu ma ka tattara kayanka ka ce zuwa karatu makaranta za ka koma. Da aka Annabi Musa sai tattara kayansa, ya ce: Allah, ina yake? Allah ya gaya masa yana Majma'ul Bahrain, in ya zo wuri kaza zai tarar da wannan mutumin. In ya zo ya zai gane sa? Allah ya ce in ka zo kana masa sallama ka ji an karɓa, to shine. Ga Annabi Musa zai tafi, to cikin sahabbansa akwai wani matashi wanda Allah ya ba da labarinsa. Wannan matashin shi ma sai ya bi Annabi Musa zuwa karatu. Suka kama hanya suna tafiya tiryan tiryan ana tafiya, gajiya ta kawo annabin Allah, Annabi Musa, sai ya kwanta hutawa. Ya kwanta hutu, da ya tashi dama suna da guzurinsu a cikin, suna da guzuri na kifi. Allah ya nuna musu cewa alamar cewa inda wannan mutum yake, wannan guzurin nasa ya rasa sa, inda ya rasa guzurinsa, to nan ne wannan annabin yake. To ga Annabi Musa ya kama hanya zuwa makaranta, shi da yaron ɗalibinsa, ana tafi saman hanya, gajiya ta kama sai ya kwanta hutawa. Ya kwanta hutawa, barci ya ɗauke sa kenan, sai wannan kifin da aka soyo aka sanya a cikin jaka, sai ga kifin ya fito yana motsi, ya kama hanya shiga cikin ruwa, ruwan suka sandare kuma ya kama yana tafiya. Da Annabi Musa ya tashi, aka ci gaba da tafiya, sai yunwa ta bugi cikinsa, sai ce wa yaransa: "Atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba." Ya ce masa: "Zo da abincin da muka shiryo da shi a gida, zo da abincin da muka tanado don guzuri gare mu, domin wannan tahiyar mun wahala a cikinta." Sai ce masa: "Ai na manta in gayi maka, lokacin da ka kwanta a jikin dutse kana hutu, ai na ga abin mamaki, kifin fa tashi yayi yana tafiya cikin ruwa." Ya ce masa: "Baka ga abin ba?" Sai ce: "Zalika ma kunna nabghi, ai inda akarmaka Allah yake can nan, can ne za mu kenan." Sai suka dawo. Allah ce: "Fartadda ala atharihima qasasa." Suka dawo suna ba da labari ana fira. Almuhim, kaga wannan matashi ne ya taka rawar a zo a gani tare da wa? Tare da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya zo a hadisin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa: "Inna Allah la yu'jibu min ash-shabi alladhi laysa lahu sabwa." Allah yana mamaki, Allah yana mamaki wa matashin da ya riƙe hanyar Allah, ya riƙe Allah da manzansa, babu karkata cikin sha'aninsa. Wannan mutumin, saboda zama matashi abu ne mai haɗari, akwai fitintinu, ƙalubale gaban matasa da yawa. Ga kuɗi suna jira, ga 'yan mata suna jira, ga duniyar tana jira, ga shi ɗan yana jira, ga wane ne, akwai ababe da dama a gabanka. Duk ka rabu da komi da kowa, ka dawo ka riƙe Allah da addinin Allah, sai wanda Allah ya taimaka a rayuwa. Ba duk matashi ba ne zai iya rabuwa da duniya ya ɗauke ta ba wata abu ba, ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa a rayuwa. To wanda ya riƙe Allah, Allah muke cewa Allah yana mamaki da shi. Wannan mutum yana baiwa Allah mamaki irin yadda ya bar komi na rayuwa na shawar duniya, ya dawo ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa: "Sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Mutum bakwai, akwai wasu mutane nau'i guda bakwai da Allah zai sanya su a ƙarƙashin ƙunarsa Ranar da babu wata una sai unar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana idan aka tashi kiyama, aka haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe, annabawa da manzanni, Allah haɗa mutane maza da mata da aljanu da mala'iku gaba ɗaya an haɗu, to za a yi kusa da rana, al'umma za ta shiga cikin yanayi na takura da damuwa, saboda rana ce mai ban tsoro, rana ce mai firgitarwa, ana cikin tashin hankali. Al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ɗauko nau'in mutane guda uku a sanya a ciki, su duk abin da ake na wahala ba su ma san ko ana yi ba. Kamar kai ne ana zafi, a ce an ɗauke wutar lantarki misali, babu wuta, amma kai da fano solar a gidanka kana shan, baka san ma ko ana yi ba ko? To haka su ma suke a gobe alkiyama, duk abin da ake cikin na firgici ba su ma san ko ana yi ba. Daga cikin mutanen sai manzo Allah yake cewa wa shabun nasha fi ibadatillahi, akwai matashi wanda ya taso a cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, matashin da ya taso cikin bautar Allah. Mutum na fari annabi ce imamun adil, shugaba adali wanda Allah ya shugabantar da al'umma. In haka ce shugaba fa, har a gidanka kai ma shugaba ne. Eh, shugaba adali wanda Allah ya shugabantar yayi adalci, to in aka tashi kiyama Allah zai sanya shi a wannan unar. Sai ce wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashin da ya tashi a cikin bautar Allah. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu da suka so junansu dan Allah, sun haɗu ne dan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka rabu dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid ko bil masajid a wata ruwaya, da mutumin da zuciyarsa ta ɗamfara da masallaci, ma'ana duk natsuwarsa tana a masallaci, in wani abu ya takura sa yana masallaci, ko yana yawaita zama a cikin masallaci. In aka yi sallah, in ji wasu malamai, sai yana zauna a cikin masallaci yana wuridi yana karatu har wata sallah ta zo ta iske sa a nan. To ire-iren wa'annan mutanen in aka je kiyama ga matsayinsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabin Allah yake cewa sannan wa rajulun da'atuhu imra'atu zatu hasnin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, da mutumin da mace kyakkyawa son kowa kin wanda bai samu ba ta ba ta mallaka masa kanta akan yayi alfasha da ita, sai ce fa shi yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sai annabin Allah yake cewa kuma wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, da mutumin da yayi tashi sadaka, ya tashi kyauta, hannun hagunsa bai san abun da da masa ta bayar ba, saboda tsantseni akan kada a gano yana ma aikin alkhairi a rayuwa. Wa'annan mutane ba shakka suna cikin rahama da kuma yarda ta Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya karɓi abu da suka aiwatar. Muhallin shahidi shine dai matashin da ya tashi a cikin bautar Allah, baya da aikin komi, karatun Alkur'ani, karanta sunnar Manzon Allah, halarta inda ake karatun addini da kuma abun da zai kawo ci gaba wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A wata ruwaya ta al-Imam al-Bukhari, ma'aikin Allah yake cewa ightanim khamsan qabla khamsin, ka ribanci abu guda biyar, ka yi ƙoƙari ka ci ribar abu guda biyar a rayuwa tun gabanin abu guda biyar ba su iske ka ba. Ababe guda biyar, in ji ma'aikin Allah, ya ce ka yi ƙoƙari ka more su, ka ribace su gabanin abu guda biyar su zo maka. Ba shakka wa'annan ababen za su zo, in ji annabin Allah. Daga ciki sai ke cewa ay hayatuka qabla mautika, ka ribanci rayuwarka, kawa kanka aikin da ko an je kiyama ka san ka yi aikin ƙwarai. Hayatuka qabla mautika, rayuwarka gabanin mutuwarka, ka aiwatar da aikin alkhairin da in ka mutu wannan aikin zai tarar da kai gaban Allah subhanahu wataala. Ka ci ribar rayuwarka, kai wa rayuwarka wani abu na kirki. Kaka zamto cikin wanda za su cewa ya laita ni qaddamtu li hayati, ina ceto na, ina na da na sani da na gabatar da wani aiki na alkhairi wa rayuwata. Lokacin da kake raye kake numfashi, Allah ya baka dama, damammaki da dama dan ka wa kanka, dan in kai kanka ne, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. In kayi alkhairin kanka ne kaiwa, in kuma kayi mummunan kanka ne kaiwa. To ashe tunda kanka za ka yi wa, yi ƙoƙari ka ribanci rayuwarka, ka yi aikin alkhairin da za ka yi alfahari da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wasihhatuka qabla saqmik, ka ribanci lafiyarka gabanin rashin lafiya ya zo maka. Yi ƙoƙari ka more lafiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda wannan lafiyar baka gane wata abu ce, ni'ima ce mai girma wallahi, sai lokacin da Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya. Larabawa ke cewa as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Ita lafiya wani kambu ne akan Watan kanun masu ita, ba wanda ke gane ni'imar lafiya sai wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya. To lokacin da kake cikin lafiyarka, kana ji kana iyawa, to yi ƙoƙari ka samanto azumin Litinin da Alhamis ka raya sa. Yi ƙoƙari zamanto cikin dare dai alal aqal ko da nafila raka'a biyu ka tashi kai. Yi ƙoƙari zamanto a wuninka za ka yi karanta ko da safha guda ta Alƙur'ani mai girma. Ba ta wannan lokacin da yawan manzon Allah sallallahu salati, yi istighfari, yi tasbihi, yi takbiri, ya fi maka alkhairi da game, ya fi maka alkhairi da lido, ya fi maka alkhairi da zaman shan shahin da baya da amfani a rayuwa. Sai ma'aikin Allah ke cewa wa faraguka qabla shughlik, ka ribanci dama da Allah ya baka tun gabanin dama ta zo maka. In Allah ya baka dama, kana da lokaci, ka amfani wannan lokacin gabanin lokaci rashin lokaci ya zo maka. Akwai lokacin da kana da buƙatar za ka iya yin wani abu na ibada, wallahi ba ka iya ba. Lokacin da kake cikin ƙarfinka, kake cikin lafiyarka da dama, gashi ana aikin alkhairi za ka iya yi, to kawai ka yi. Wata ran za ta zo a rayuwa kana son kai kun ba za ka iya yi ba. Sai ce wa shababuka qabla haramika, karibanci tsurciyarka gabanin tsuwa ta zo maka. Karibanci tsurciyarka gabanin tsuwa ya zo maka. Ka yi ƙoƙari ka ribanci ƙurciya da Allah ya baka, kana matsayin matashi, yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi a wannan samartakan gabanin tsuwa ya zo maka. Lokacin da kake matashi akwai dama da dama da ka je makaranta gaban malamai ka zauna kai karatu, da ka tsaya ka hadda Alƙur'ani mai girma, kai hadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka wa addinin Allah da tunaninka da iliminka da kuɗinka da lafiyar da Allah ya baka kana matsayin matashi. Za a zo lokacin da baka da wannan damar, za a zo wannan lokacin tsufa, shekaru su yi maka aiki, bai na ciyo, guwawu na ciyo, kafafu da kyar, ka zan dan ƙwaya. Wani ba ke cewa duk wanda shekara 50 a duniya ya zan dan ƙwaya. Kana kai shekara 50 a duniya fa ba ka iya rayuwa sai da kwayan nan, ba za ka iya ba sai da ita, saboda lafiyar ta mi ta taƙaita. To yi ƙoƙari lokacin da ke cikin matashi, an ce ana wani aikin alkhairi a ganku ku ne gaba, an ce ana gina masallaci, ana aikin alkhairi na lada, je a ganku gaba, ana wa'azi a ganku gaba, ana karatun Qur'ani a ganku gaba, ana haddan hadisan manzon Allah a ganku gaba. Duk abin da ake yi na alkhairi ya zama to ku ne a gaba matasa. Kuma in za a yi to a yi dan neman yardar Allah subhanahu wata'ala a rayuwa. Sai ce wa ghinaka qabla faqrik, kuma ka ribanci wadata da arzikin da Allah ya baka gabanin rashin arziki ya zo maka. Akwai lokacin da zaka zo baka da kodala, shi ne inin alƙiyama. Duk kuɗinka dai da ka tara, dai da aka tara maka nan duniya suna iya su maka amfani. Ɗayan biyu ne suna man kuɗi, ji malamai, ko dukiyar ta ƙare ta bar, ko kuma kai ka ƙare ka barta. Idan ka ƙare ka barta, to kai a wannan lokacin talaka kake wallahi. Idan ka je gaban Allah subhanahu wataala, duk abin da ka mallaka baya maka amfani. Haka Allah ya kira kiyama ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna, ya ce illa man atallaha biqalbin salim. Ranar alkiyama dukiya da aya ba sa amfani. Ashe kaga matashi rayuwa ce a rayuwarsa abu ce mai albarka, mai amfani. A wani hadisi ma'aikin Allah yake nuna mana muhimmanci da ya kama ta rayuwar matashi, don ka gano cewa ashe zama matashi daga ajikinka, daga balaga har zuwa shekarar ka 40 na rayuwa, akwai buƙatar ka bai wa Allah su, ka yi amfani da su, ka gabatar da wani alkhairi a rayuwa. Ma'aikin Allah ya cewa la tazulu qadma abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba'in. Ba wani ɗan annabi Adam ɗan da mace ta tsugunna ta haife sa, in ji manzon Allah, ɗa wanda mace ta tsugunna ta haife sa da zai gushe ya ƙetare siraɗi sai Allah ya tambaye shi tambaya guda huɗu. Ba wanda ba zai waye masa wannan tambayar guda, babu shi, babu shi. Na fayi da manzon Allah, la tazulu qadma abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba. Ba wanda zai ƙetare siraɗi, ji annabin Allah, sai Allah ya tambaye su abubuwa guda huɗu. Annabi ya ce an umrihi fi ma afanahu, rayuwarka ina ka ƙare ta, a ina ka ƙare rayuwarka? Kai kullum kasuwa, daga kasuwa sai kasuwa, babu zuwa makaranta, babu karatun Qur'ani. Sallan nan ma in liman ya dan karanto washamsu ma sai ga ka gagar. Ka san masallaci in kasuwa ba ka da washamsu, dogo sura ce, washamsu ta yi tsawo a masallacin yan kasuwa. Allah Allah ake a ƙare sallah. In ka ja dogo kasuwa kaga ana gunguni, liman ya cika riƙe mutane, wai miye, bari a zo a hoke shago. Kuma shagon nan fa an yi lokacin da babu baka da shi, haka za a yi wani lokacin da kuma ka tafi ka bar sa, shikenan kawai fa. An yi lokacin da ba wannan shagon baka da shi. Haka Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ba wannan shagon, ba tunanin sa ma, kai babu kamar na shagon. To za a tambaye ka umrihi, rayuwarka, umurka, ina ka kare sa, wajen karatun Alqur'ani, wajen halartar wa'azuzuka, ko kuma a'a wajen suware.
A'a, wajen kawai kai kullun ƙwallo kawai, baka da aiki sai ƙwallo. A'a, kai kullun MG sai kake kira wajen wargi kawai, wasanni na banza kawai. Ɗai kenan. Yace wa an shababihi fi ma abla. Kowane matashi sai Allah ya tambaye shi ana ya ƙara rayuwarsa, samartakarsa. A matsayinka na jan kana matashi, rayuwarka ta matastaka a ina ka ƙare ta? A wajen hadda alƙur'ani, ko a wajen biyan mata, ko a wajen shaye-shaye, ko a wajen caca, ko a wajen abin da bai da amfani da a gare ka. Sai ce kuma wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Kuma Allah zai tambaye kowannen mu akan a ina ya samu dukiyarsa, wace hanya ka bi ka samu abin da ka tara na dukiya, dala 1, dala 100, jika, jika 100, miliyon, miliyar, a ina ka samu kuma a ina ka sanya ta, ya aka ka samo su, ko mi kai da wannan kuɗin? Sai kawo Allah subhanahu wataala bayani, ni ma zan wa Allah subhanahu wataala bayani. Sai ce wa an amalihi ma wa an ilmihi ma amila fihi. Kuma ilimin da Allah ya baka, ka zo ka je wa'azi an ce abu kaza bai da kyau ko abu kaza yana da kyau, to mi kai da wannan ilimin, ka aiwatar ko baka aiwatar ba? Ashe yan uwa, duka wannan hadisan suna nuna cewa ashe matashi fa ba ƙaramin al'amari ba ne, rayuwarsa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ana buƙatar mutum ya ba da rayuwarsa wajen taimakawa al'ummarsa. Malamai suka ce gabanin a jira wani abu ga gun matashi, kafin a ce wani role ya kamata matashi ya bayar cikin al'umma, akwai buƙatar shi kansa a kula masa da abu guda huɗu. Kafin matashi ya zan wani abu ko ya ba da a jira wani abu gunsa, to akwai buƙatar al'umma ta masa abu guda huɗu. Abu na farin shine mahaifinsa ya zaɓa masa da uwa ta gari. Idan ana son a yi shuka nagartacciya ko a samu iri nagartacce, to ba kyau, ba shakka sai an kyautata shuka wannan abun. Duk abin da kake so ka ribace sa, ka same shi nagartacce, to sai ka kyautata shi lokacin za ka yi wannan abun. Da hanyar da za a samu, za a bi domin a samu matasa nagartattu masu tunanin kawo ci gaba wa al'umma, ba ci ma zaune ba, masu wanke goma su sanya biyar. To hanya ta farin shine kai ubansa in za ka yi aure ka san waye kamata ka auro masa. Ɗaya daga cikin sahabban Aliyu dan Abi Talib da ake cewa Abdullahi Abu Aswad Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, ya tara ɗiyansa, ya da musu nasiha, ya da musu wa'azi. Ya ce, ya ku ɗiyana, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku sani ni babanku na kyautata muku bayan an aihe ku, kuma na kyautata muku kafin a aihe ku. Na yi muku tarbiyya bayan haihuwarku, kuma na tarbiyyata da ku kafin haihuwa. Suka ce, baba, mun san irin gudunmuwa da ka ba mu kafin bayan haihuwarmu, shine ka sanya da taimakon Allah ka taimake mu mu haddace Alƙur'ani mai girma, ka samu a makaranta, mun san hadisan manzon Allah da dama, muna da ɗabi'u nagartattu, alhamdulillah. Amma baba, wace irin tarbiyya ce ka bar kafin haihuwa? Sai ce, babban abin da ne muku na rayuwa da ba zan manta da shi ba a duniya shine ban dibi kaina ba, na zaɓi muku uwa ta gari. Ashe in ka tashi aure a matsayinka na matashi, kuma kana son ka haifi matashin da zai kawo gudunmuwa wa al'umma, to dole sai ka zaɓa ma watan ɗanka uwa ta gari. Wannan al'imamu Shafi'i ne alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya da ake alfahari da su, wanda su gulbi ne na ilimi. Mahaifiyarsa ta yi ƙoƙarin ya haddace Alƙur'ani, bai kai shekara 10 a duniya, bai yi shekara ba 10 a duniya haddace Alƙur'ani mai girma. Tasowarsa a farko gunta ya haddace Alƙur'ani mai girma. Don Allah, da ba ta yi karatun ba, da ba ta san Alƙur'anin ba, da ba ta san roman da ake samu cikin karatun Alƙur'ani ba, da ba ta san amfaninsa ba, ta sa ɗanta haddace Alƙur'ani? To ta san abun, babansa ya yi nagarta wajen zaɓo ta. Da haka sai bayan rasuwar baban sai ta kula da yaron. Bai kai shekara 10 ba a duniya sai gashi da izib 60 a zuciya, ya haddace Alƙur'ani mai girma. To ta karantar da shi ɗabi'u nagartattu, ta tura shi gun malamai, ya ɗauki ɗabi'u nagartattu. Wata rana zai je garin Madina wajen karatu wajen Imamu Malik bin Anas radiyallahu anhu wa arda. Sai ta kama sa ta zauna da shi, ta ce, ya kai ɗan nana, ina son in kai min alkawali guda ɗaya. Ya ce, mama, me kike so in yi miki? Ta ce, so nake duk rintsi na rayuwa kaka kuskura kai ma wani ƙarya a duniya, kad ka zan maƙaryaci, saboda Allah ya tsani maƙaryata. Ya ce, ni kuma na yi alƙawalin a rayuwata ba zan yi ƙarya ba har abada. Ya kamo hanya zuwa karatu, ta basa guzuri, ƙaramin yaro. Suna tafi cikin ayari, sai 'yan fashi da makami suka tare su. Ga Imamu Shafi'i an tare su saman hanya.
Barayi suka caje mutane, ana caza kowa, aka sauke kowa, aka caje kowa illa shi. Sai ɓarawon ya tambaye sa, "Yaro, akwai kuɗi da kai?" Sai ce, "Ƙwarai da gaske." Sai ce, "Suna ina?" Sai ya zo ya lalabe shi, bai ga kuɗin ba. Ya ƙara tafiya ya dawo, yaro ya ce, "Akwai kuɗi?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya lalaba, bai ga kuɗin ba. Da nan ku sai ya kai shi wajen mai gidan, shugaban 'yan fashin gaba ɗaya. Sai ya zo da shi wajen, ya ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Wannan yaron yana so ya rera mu da hankali. Ya ce kuɗi na tambaye sa, ya ce akwai, kuma na lalaba babu kuɗin." Sai shugaban ya tambaye sa, "Yaro, da kuɗi a jikinka?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Sai ce, "Ni gansu." Sai yaron ya zare wandonsa can ciki, sai ya fido wasu, sai ya hido kuɗi, sai ya miƙa masa. Sai ce, "Yaro, ka san musu waye?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "Musu waye?" Ya ce, "'Yan fashi da makami ne, 'yan ta'adda ne." Sai ce, "To baka san muna ƙwace kuɗin mutane ba ne?" Ce, "Na sani." "To me yasa kuma ba mu gansu ba ka fito ka ba mu?" Ya ce, "Ka ji da kyau, kafin na fito gida fa, kafin na zo wannan hanyar, na zauna ni da mahaifiyata, na mata alƙawali tsakani da Allah ba zai ƙarya ba a duniya. Shi yasa da ka tambaye ni kuɗin na ce akwai, baka ce ina so yaushe sa ba nuna maka ba, amma da ka tambaya inda suke, nuna maka inda suke." Kaga wannan matashi ne wanda duniya take alfahari da shi, wanda ya hadace Imam Muwadda Imam Malik a shekara 10 hadace ta, a Qur'ani shekara 7 hadace Qur'ani. Tun yana ɗan shekara 7 hadace Alqur'ani mai girma, yana da shekara 10 hadace Muwadda Imam Malik. A tarihi babu wanda Imam Malik ya zauna yi ma karatun Muwadda sai Imam Shafi'i. Shi ne wanda ya zauna gaban malam ya yi karatu, ya biya masa, yana karanta, yana karanta masa har ya sauke Muwadda Imam Malik. Kaga wannan matashi ne wanda ya bar abun kwatance a duniya. Dan Allah, ni da kai me muka bari a rayuwa? Mutum na gaba za mu karanta tarihinsa, shi da al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin taurarin duniya na hadisi, malami ne tsarabbani wanda ya rubuta littafin da bayan Alƙur'ani mai girma ba wani littafi ingantacce sai wannan littafi kamar sa, shi da Sahihul Bukhari. Ya ɗauke da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya share tafiya mai ɗimbin yawa don ya karanto hadisan manzon Allah kuma ya karantar. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen rubuta littafinsa, wanda ƙarshen ma shi ba shi bai fito da littafin, ɗaliban suka fito da littafin saboda tsabar tsantsin da gudun duniya. Yana ƙaramin yaro ya kwanta barci, shi ma yana ƙarami har Alƙur'ani mai girma. A shekara 5, yana shekara 5, Allah ya makantar da shi. Yana da aka yi shi lahiya lau. Bayan shekara 5 sai Allah ya makantar da shi. Mahaifiyarsa ta ga mutum ne wanda mai kaifin ƙwaƙwalwa, take addu'a dare da rana akan Allah subhanahu wa ta'ala, akan Allah subhanahu wa ta'ala ya gusar masa da wannan damuwar. To ka san addu'ar mahaifiya Allah yana karɓawa. Mutum guda uku manzon Allah yake cewa salatu da'awat mustajibatun laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'ar mutum guda uku, addu'ar mutum guda uku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a ce karɓaɓɓiya. In mutum ku suka maka addu'a, to da ikon Allah ta karɓu. In mutum uku suka maka addu'a, to an ƙare. Na fara sai ke cewa da'awatul mazlum, addu'ar wanda ka zalunta. Duk wanda ka zalunta, ka ci zalinsa, ya ce Allah ya isar masa, wallahi sai Allah ya isar masa. Shi yasa da muke cewa ittaqu da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ku tsoraci addu'ar wanda ka zalunta. Kakka yarda ka zalunci mutum kuma ya maka addu'a. Yi ƙoƙari ku sasanta da shi. Yi ƙoƙari ku sasanta. In yi addu'a Allah yana karɓa. Mutum na biyu shine addu'ar mahaifiya. Duk wanda mahaifinsa ta masa addu'a, to Allah yana karɓa wannan addu'ar. Mutum na uku kuma shine wanda ke cikin halin balaguro, wanda ya kama hanyar tafiya, in kai addu'a Allah yana karɓawa. To wannan Imamu Bukhari sai mahaifinsa take addu'a dare da rana, take roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah subhanahu wa ta'ala ya kure masa damuwarsa ta rashin gani. A kwana a tashi kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'ar ta. Sai gashi al-Imamu Imam al-Bukhari ya taka rawar a zo a gani, wanda duka bai wuce shekara 40 ba a duniya Allah ya masa rasuwa. Kaga a matsayin shi na matashi ya gabatar da ayyuka na alkhairi wanda duniya ba ta mantawa da su a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abu na gaba, 'yan uwa, a matsayin mu na matasa, me ya kamata, wani role ya kamata mu yi juye? Abu na farin, jama'a, shine akwai buƙatar duk matashi ya san addininsa. Babban abu, makami na samun zaman lafiya a duniya da kuma alƙiyamarka shine ka san waye ubangijinka. Ka je kuma ba a sanin Allah sai an je karatu. Shi yasa matasa sun fi kowa buƙatar karatu. A wani farin addininka, ka san waye addininka.
Miye addininka? Cikin sanin addininka, ka san waye mahalicinka, waye Ubangijinka, dan me Ubangiji ya halicce ka, me yake jiran ka, daga ina kake kuma ina zaka? Eh, daga ina kake kuma ina zaka? Waye kai? Daga ina kake kuma ina zaka? Kai mutum ne wanda Allah ya halitta dan abu guda ɗaya, shine dan ka bauta masa. Asalin ka maniyi ne, kuma ƙarshen ka turɗa ce ƙasa. To wannan mutum, tun da haka ne rayuwarka, to akwai buƙatar ka san waye Allah. To kuma sanin Allah nan dole sai ka je gaban malamai ka zauna. Shi yasa akwai buƙatar a ce matasa mu ne gaba wajen karatu, saboda karatun addini shi ke sanya mutum ya waye a rayuwa. Kuma karatun nan fa in za mu yanzu mu gama a biyu, mu gama biyu, ka yi karatun zamani don duniya, kuma ka yi karatun addini ka don duniya ka da alƙiyamarka. Ba suka ce al'ilmu ilmani, ilimi guda biyu ne. Akwai ilimin duniya wanda shi kawai manufar duniya ce ake nema da shi, sannan kuma akwai ilimin da ake neman kiyama da shi. Wanda ilimi ne ilimin duniya? Shi ne ilimin kasuwanci, ka sanya zaka ci abinci, ilimin ka ƙetare ni kada a wulakantar da kai a rayuwa, ɗaya kenan ko? To ilimin kuma ilimin sanin Allah, ilimin bautar Allah, ya ake sallan nan, ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila a matsayin na mace, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, mi haƙin babana a kaina, mi haƙin mamata a kaina, mi haƙin al'ummar manzon Allah a kaina, mi haƙin karan kaina ni a kaina. To in ka san wannan abun ibada ne, wajibi ne ka san sa. Shine ilimin gobe alƙiyama, wanda suka ce idan mutum ya yi ilimi guda ɗaya ya bar guda ɗaya, to kamar tsuntsu ne da furfuke guda ɗaya, ba zai iya tashi sama ba. Tahaddiyat, ƙalubale da musulmi suke fama da shi a wannan lokaci, akwai buƙatar matashi ka karanci wannan zamanin, ka karanci karatun zamani, kuma ka karanci addininka, sannan kuma ka zamanto ka ɗabi'u da ɗabi'u na musulunci. A same ka mutum ne tun daga shiga ta tufafinka shi irin na musulunci ne, haka musulunci ya karantar. Ina ne daidai wannan namiji, mai musulunci ya karantar da kai? Ba fa addini mai tsari da tsafta kamar addinin musulunci. Ya ne ya kamata ka yi tafiya? Hatta tafiya fa musulunci ya karantar da mu ita shi. Mu'amala, ya kamata ka mu'amalanci al'umma, ka zan mai gaskiya, ka zan mai tausayi, ka zan mai so mutane alkhairi, kar ka zan mai son kai a cikin al'umma. Ka zama to in wani ya samu kai baka samu ba, to daɗin ka ne, amma dan wani ya samu kai baka samu kana jin bakin ciki, to wannan ba a buƙatar rayuwa a haka. Kuma ka zan mai ƙana'a, mai yarda da abin da Allah ya baka, kakka damu da abin da wani ya tara ko wani ya samu. Allahn da ya basa zai iya baka fiye da abin da ya basa, ka nema daga wajen Allah subhanahu wataala, amma kaka masa hasada. Ina fatan muna fahimta. Ka zan mai ƙana'a, duk abin da Allah ya baka a rayuwa to ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wallahi kana ganin wani ya tara, yayi kaza, yayi kaza, da za a ɗauko damuwar da yake fama da ita kai Allah ya ɗora maka, wallahi tashin hankali, ba za ka iya rayuwa ba. Wanda kake gani yana cikin jin daɗi, in aka gaya maka yadda ke rayuwar, wallahi tausaya masa za ka yi. Wani bawan Allah ne yana gadi a gidan wani alhaji. To duk in alhaji ya zo fitowa, sai kai ya kalli alhaji ya kaɗa kai ya ce, ka so alhaji Allah ya ba su duniya. Ashe alhaji yana jin wannan maganar. Wata rana sai alhaji ya kira sa, sai ya ɗauko miliyan 2 ya bashi, ya ce wannan miliyan na baka kyauta, ruwan Allah, na baka kyauta sadaka fi sabilillahi. Wannan miliyan kin kuma ka aje shi har zuwa lokaci kaza zan tambaye ka shi. Da dare ne alhaji, da sahi alhaji ya bashi wannan abun. Da dare da alhaji ya zo za a kwanta, sai haye sama yana kallon shi, sai mai gadi ya kasa kwana. Bai taba riƙe jika 200 nashi na kanshi ba, yau gashi da miliyan guda, kawai sai kasa kwana. Tunani kawai cikin gida shi ta yi ya kai ya kai ya da ashe alhaji na ganin shi daga sama. Sai da sahi suka sai alhaji ta mishi wani jiya lahiya ko baka kwanta ba? Ai alhaji, ina ta lissahi da tunani me ya kamata yi da miliyan kin nan, yi kaza, yi kaza, kuma ina tsoron in kwanta a zuwa ɗauke ta. Sai ya ce masa, ka gani? Ya ce wannan kaɗan ne da cikin abin da Allah ya mallaka min, ba wani abu ba ne. Ya ce to kusan kullum haka muke kwana da tunanin ya za a yi mu haɓakar da dukiyar. Ya ce ba ma kwana. Ka gode wa Allah kai kana samun karintsa. Na rantse da Allah akwai mutunan da fa Allah ya bashi dukiya da duniya ta fita hankali, amma wallahi al'azim in zai kwanta barci sai maka sa allurar kwana. Yayi kaɗan ya kwana shi kaɗai haka, yayi kaɗan. Kai nawa kake bayi wa Allah kai kwana? Kai talaka nawa kake bayi wa Allah ka kwanta? Ko dala Amma shi fa in zai duniya fa ya samu, ga gidaje, ga motoci, ga mata, ga komai ya mallaka, duk abin da ake yayi. Amma fa in ya zo barci, barcin fa ba zai iya ɗauka shi ba in ba yayi allura ba. Wallahi na gaba da wani ba da ke ce min, "Malam, shekara sama da 20 ban iya barci ba sai na yi allura." Wannan ba musiba bace? Amma fa duniyar Allah ya bashi, amma kan kwanan Allah ya gagare sa. Kaga in kaga abin da Allah ya maka, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. To ana son matashi ka zamanto da ƙana'a, kaka zan mutum mai rawan ido. In kaga mutum ya samu kana damuwa, a'a. In alkhairi ya samu dan uwanka musulmi, ta yashi farin ciki, roƙan masa Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan abun, kai kuma fatan Allah ya baka naka. Amma kaga zan mai kyashi da jin damuwa don Allah ya ma wani dan uwanka wani al'amari na rayuwa. Abu na biyu, ya kamata a ce matashi ya san cewa yana cikin al'umma da ce mafi alkhairin al'umma a rayuwa. Allah ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Cikin duk al'ummar da aka yi tun daga Annabi Adam, ba wata al'umma kamar al'ummar Annabi Muhammad. To ni da kai dan uwa matashi, akwai buƙatar mu san cewa muna cikin wata al'umma mai kima, mai daraja. Annabi mu yafi kowane annabi daraja a duniya, shine Annabi Muhammad. Littafin da Allah ya baiwa manzon mu yafi kowane littafi a duniya, haka ne? Sannan kuma Allah ya sanya mana alƙiblar mu ta zaman ɗakin Ka'aba. Kaga Allah ya mana gata na ƙarshe a duniya. To a matsayin na matashi, akwai buƙatar na san cewa ina rayuwa cikin wata al'umma wadda ba kaskasiya bace, al'umma ce mafi alkhairin al'umma. Kuma wannan al'ummar akwai buƙatar mu mu tsayu akan wannan al'ummar, mu ba ta gudunmuwa. Abu na uku, duk matashi ya kamata a ce gurinsa da manufarsa shine kawo gyara cikin al'umma. Shi yasa ba a buƙatar daga cikin tahaddiyat abinda aka shuka muna a rai shine zaman kashe wando da matasa. Za ka iske wasu ƙasashe da aka ci gaba, inda aka ci gaba a duniya, za ka iske mutum ma'aikaci ne, fonctionnaire ne wa cadre AN, amma za ka gansa in ya hito daga wajen aikinsa kuma sai ka ga yana wata sana'a ta daban. Yanzu ka je Saudiya ka ga abin mamaki, ka ga Balarabe doktor wani médecin guda zai hito daga likita, ka gansa da mota sai na taxi, bai da bai zaman banza. Amma mu yanzu sai ka ga ɗalibi, baka ma kai ma'aikacin ba, ɗalibi a jami'a kana samun bakkin kawai sai ga mutum wani nusan da zai ci diyan, sai ka kawai wanka ɗaya kawai shikenan, babu ko dala. Wannan sarbe ne da sakarci. Malam, tashi zuwa neman kuɗi kawai. Eh, tashi. Eh, ba a karatu haka nan, nemi kuɗi da gaske. Eh, ka zan manufar ka gyara cikin al'umma. Da wannan tunanin fa aka shi 'yan Nijar gaba ɗaya, saboda kullum mun yi bazi akan fonction publique, gwamnati, gwamnati kawai. In ba gwamnati ba, ba za mu yin komi ba. Wannan tunanin mugun tunani ne, ya kamata mu fida shi a cikin kawunan mu. Ni a karan kaina zan iya kawo gudunmuwa cikin al'umma. In muka taru za mu iya kawo gudunmuwa cikin al'umma. Yanzu misali, bari in ba ku misali guda ɗaya. Da ɗalibin da ya yi karatu licence ko master yake jiran sai gwamnati ta ba shi aiki, ba ya iya kawo komi cikin al'umma. Da zai haɗu shi da abokanansa, da jika 50 zai iya, da jika 20 kai, da jika 20, Malam Jafar, da jika 20 zai iya sana'ar da zai ci riba a rayuwarsa ta fita hankali. Ai abin tunani tsari ne. Misali kawai, da jika 20 kina za ku iya sayan kayan haɗa sabuli wanga na wanki. Ku zo ku koyo sabulin ku zaka da jika ka so produit da ake haɗawa. Ana sai da sabuli ɗan aljeji 30 da 65, ku sai da 50 50. Kana gani in aka ɗauki wani ɗan lokaci za ka ga tafiyar ta tafiya wallahi. To ya kamata matashi zamanto tunaninsa kullum kawo gyara cikin al'umma, ba ɓanna ba. Kaga shi yasa mu tunanin matasan mu kullum ɓanna ne. Abin da aka yi na al'umma sai ga ana zuwa na ɓata, saboda mi? Babu manufar ta kawo ci gaba cikin al'umma, sai dai abin da aka yi ma al'umma kuma zuwa ɓata. Wannan lalan tunani ne. Da aka daga yau mu gyara tunaninmu. Ya.